Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi. Wanda marubuciya Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tunda ta gama shararta ta samu gindin wata bishiya gwaiba ta zauna ta sauke gajiyarta. Lallai ta jinjina wa bayi da irin wahalar da suke sha. Ta share ɗumin da ke goshinta tunani irin murmushin da Yarima Sadauki ya mata take yi tun ɗazu. A haka har wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. A nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Tafiya take yi cike da nutsuwa sanye yake a cikin alkyabba mai faɗi. Ya yi kyau har ya gaji da ka gan shi za ka san jinin sarauta ne gaba ɗaya gaba da baya. Duk inda ya wuce sai an kalle shi, bayi mata na ta ƙyasa kyawun shi. Shi kuwa saboda tsabar muskilanci cigari ne ma ke amsa gaisuwar da ake yi masa. Sashen ummansa ya je don ya miƙa gaisuwarsa. A bakin ƙofar sashen cigari ya tsaya, shi kuwa ya shige ciki da takunsa na ƙasaita. Har ya zo zai wuce kamar daga sama ya hango ta zaune a gindin bishiya tana ta barcinta, hankalinta a kwance. Har wani murmushi take saki, dimfil ɗinta da ke gefen kumatunta yana lotsawa. Gabansa ne ya ji ya faɗi babu shiri, ya tsira mata ido yana mata kallon mamaki da al'ajabi. Hanne ce ta fito daga ciki ganin ta ji shiru har wannan lokacin. Abin da ta lura da shi shine yarinyar akwai ta da son jikin tsiya. Tsayawa ta yi tana nazarin irin kallon da Saraki ke yi wa Rumana. Ganinsa a tsaye ya tsare ta da ido tana ta baccinta. Ƙarasowa ta yi wajen tana faɗin ranka shi daɗe, baƙuwar baiwa ce da aka kawo wa gigiwar amale. Don a tunaninta ko kallon rashin sani yake yi mata. Saraki ya ɗan firgita don bai ma san tsayuwar Hannan ba. Kafin ya juyo yana kallon Hanne bai ce da ita komai ba ya shigewarsa ciki. Hanne ta bi shi da kallo har ya ɓace mata. Sannan ta samu hannu ta shiga tashi Rumana. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kan Hanne. Take wani baƙin ciki ya taso mata, tunawa da ta yi yanzu fa ita ɗin baiwa ce ba wata mata mai daraja ba. Hanne ganin irin kallon da take yi mata sai ta ce tashi mana mu je, akwai aikin da za mu yi a madafa. Saboda akwai manyan baƙi da za su zo masarautar tamu, aikin sani dai ko? Rumana ta miƙe tana kakkaɓe zanin jikinta sannan ta bi bayan Hanne a sanyaye. Da yamma likis baƙin Bauchi suka sauka tawagarsu guda don har da bayansu suka zo. Gimbiya Juwairiya da sauran matan sarki ne suka je suka taro su, nan aka yi gaishe-gaishe daga bisani kuwa aka kai su can sashen da za su zauna inda aka tanadar domin su. Gimbiya Juwairiya da kanta ta saka ne da sauran bayi aka kai musu abinci. Rumana na biye a bayan Hanne ɗauke da tire suka shiga makeken falon. Sarki Abdallah da matarsa Maryama ne a zaune a kan darduma, sai ɗiyarsu kwalli ɗaya tana gefen da bayanta. Sai cika take tana batsewa, kyakkyawa ce ruwan tarwaɗa da ita. Bayan sun gabatar musu da abincin Maryuda ta ɗago cike da ƙasaita sai caraf idanuwanta suka sauka a kan Rumana da ke ƙoƙarin miƙewa za ta wuce.
Mamaki ne sosai ya lulluɓe ta, wannan ba Rumana ba ce ba? Ta tambayi kanta. Har Rumana ta fice tana binta da kallon mamaki, tabbas wannan ce Rumana da ta sani. Amma me ya kawo ta masarautar Daura? Shi ne tambayar da take yi a cikin zuciyarta. Sai da suka ci suka sha kafin nan jakadiya ta sanar musu da zuwan iyalan Sarki Jalaluddin. Gimbiya Juwairiya, Gimbiya Khadija, Gimbiya Surayya da su Batul, Jawahir, Abubakar da Fadila ne suka shigo ciki. Sashen da irin ta shigarsu ta nuna isa da ƙasaita. Sun gaisa da mutanen Azare. Maryuda sai faman zuba idanu take yi ta ga ko waye ne mahaifinta. Yake ta son haɗa ta da shi har ya hana ta sauraron wasu mazan, kuma ya raba ta da rabin ranta. Mahaifiyarta ce ta ɗan fidda kunya ta ce da su, ko wane ne ɗan namu a cikinsu? Ina nufin wanda muke shirin ƙulla zumunci mai ƙarfi da shi. Gimbiya Surayya ce ta ce Allah sarki, suna can masallaci tare da mai martaba. Amma in sha Allahu gobe ai za su zo su gaishe da ku. Da haka aka yi sallama, kowannensu ya tafi sashensa. Su kuwa baƙi aka ba su lokacin sauke gajiya. Jawahir ta kalli Batula da Fadila ta ce, Ni kuwa sai nake ganin kamar wannan Maryudan ba ta cika tsarin da Saraki zai so ba. Kin san fa yayan namu miskili ne, sannan akwai shi da son mai kamun kai. Fadila ta ce ni ma dai haka na gani. Wallahi da na lura Gimbiya Maryuda za ta yi rawar kai da yawa. Batul ta taɓa baki ta ce, ko dai ake ji. Ba ki ga fa yadda ta tsare yaya Abubakar da kallo ba, ƙila a zatanta ma shi ne mijin nata. Ni kam dai na san ko kaɗan wannan Maryuda ba za ta wani burge yaya Saraki ba. Da ma dai a ce yaya Sadauki ne to da da sauƙi. Sallama Halimatu da Zinatu suka ji a bakin ƙofar tasu. Halimatu na shiga ta zube musu a ƙasa tana rusa kuka. Jawahir da Fadila suka yi saurin zuwa kusa da ita suna lallashinta. Zinatu da Batul kuwa dariya ma suke yi mata. Halimatu ta banka musu harara tana faɗin, wallahi kuwa babu wacce ta isa ta ƙwace min yaya Sarakina. Shekara da shekaru ina fama da son sa, sai rana ɗaya a kawo wata banza can a ce ita ce zai aura, ai ba zai ma yiwu ba. Zinatu ta ce ai magana ta ƙare tun da dai gashi har an kawo masa matar shi har gida. Halimatu ta ja tsaki, ku da kanku kun san da cewa wannan yarinyar ba tsarinsa ba ce. Batul ta ce sai ke ce tsarinsa ko? Ke da ko maganar arziki ma ba ta haɗa ku. Halimatu ta miƙe a fusace ta bar ɗakin tana gunagunai cike da baƙin ciki da takaicin maganganun 'yan uwan nata. Cigari ya kalli Saraki da ke zaune a gefen hanya kan wani kututturen ice yana shan iska, dama haka al'adar rayuwarsa take. Yana son fitowa ya zauna ya sha iskar Allah. Sun fi kusan awa 3 a wajen amma Saraki ya yi shiru abinsa, sai ma idanuwansa da yake lumshewa. Kwata-kwata baya son hayaniya. Jin taku suka yi a cikin duhun kamar ana gudu. Cigari ya ɗauki 'yar fitilar da ke ajiye a wajen ya ɗan ƙarasa bakin hanyar yana dubawa ya gani ko wane ne a wajen ya taho. Rumana gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Tafiya kawai take yi amma ba ta san inda take ajiye ƙafarta ba. Ko me ya sa Hanne za ta ce mata ta yi gaba bacin ta san kwananta duka-duka biyu a cikin masarautar? Ta ina za ta gane hanyarta ta zuwa rumfar bayi? Tana hango ɗan hasken fitila ta ƙara wa tafiyar ta sauri. Ji ta kawai ta yi tuntuɓe da wani abu ta tafi za ta faɗi ƙasa. Sai ji ta kawai an taro ta ta faɗo a kan ƙirjin mutum. A tsorace sosai ta ɗago tana kallonsa don hasken farin watan da ya haska wajen ya bayyanar mata da fuskarsa.
Sadauki ta faɗa a cikin zuciyarta. Saraki ya ƙura mata ido duk da ba sosai yake iya ganin fuskarta ba, amma tabbas ya gane wace ce. Wace ce wannan yarinyar, ta ya aka yi ta mallaki irin wannan fuska? Rumana ta yi ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata tana yin ƙasa da kanta. Saraki ya saurin sakinta yana ɗan ja da baya shi ma don har ya fara jin canji daga cikin jikin shi. Shiru ne ya ɗan ratsa kafin Rumana ta yi saurin duƙawa har ƙasa ta ce, "Ka gafarce ni ranka shi daɗe. Dama wallahi ni baƙuwa ce a cikin masarautar nan. Na rasa hanyata ne ta zuwa rumfar bayi." Saraki ya jinjina kai don ya ma rasa me zai ce da ita, tunda shi ba wani iya mu'amala ya yi da mutane ba. Shi dai kallon fuskarta kawai yake yana ganin abin al'ajabi. Rumana ta ji shirin ya yi yawa don haka ta juya da niyyar tafiyarta. Amma gaba ɗaya zuciyarta daɗi ne fal a ciki, ta rasa mai yasa zuciyarta ke son haɗuwa da Sadauki. Cike da nutsuwarsa Saraki ya tsayar da ita da faɗin, "Jira na saka a kai ki." Hakanan ya ji magana ta suɓuce masa. Cigari ne ya dawo daga wajen da suke. Saraki ya kalle shi, "Ka je ka kai ta rumfar bayi." Ya faɗa kawai ya gaba abinsa. Rumana ta yi shiru kawai tana bin bayansa da kallo. Cigari ya ce da ita, "Mu je." Ta yi saurin bin bayansa. Tafiya suke yi amma Rumana mamakin irin yankarsa da take yi. Ta lura ma kamar maganar wahala take yi mishi tsabar yanga. Murmushi kawai ta yi har suka kawo kusa da rumfar bayi. Cigari ya juyo bai ce mata komai ba sai nuna mata ƙofar shiga ciki ya yi. Rumana ta rumtsa ido ta buɗe kafin nan ta shiga ciki da saurinta. Washegari da safe mai martaba Sarki Jalal da kansa ya je suka gaisa da Sarki Abdallah har cikin sashen da suke. Sannan ya sanar da shi akan yana so Maryuda da Yarima su sami keɓewa don su fara fahimtar junansu. Babu wani ɓata lokaci Sarki Abdallah da Maryama matarsa suka amince da hakan. Baiwar Maryuda aka sanarwa akan ta je ta shirya ta don an jima za su samu keɓewa da Yarima. Wani irin farin ciki ne ya mamaye zuciyar Maryuda don ba ƙaramin ƙosawa ta yi ba ta haɗu da wannan Yariman da ake ta cewa duk tana jin haushin raba ta da masoyinta da aka yi. Amma babu laifi tunda za ta zama fulanin masarautar Daura. Gimbiya Juwairiya da kanta ta sanar da jakadiya akan a shirya wa Saraki da Maryuda wajen da za su keɓe don zantawa. Ai kuwa jakadiya ta saka bayi aka gyare musu lambun mai martaba. Saraki da Sadauki ne a cikin sashen na Sarakin, kayan da ummansa ta aiko masa don ya saka ya miƙa Sadauki su. Sadauki ya amsa yana faɗin, "Ɗan uwa, kana ganin babu wata matsala kuwa? Ka san fa halin mai martaba idan ransa ya ɓaci. Kuma ba na so na je wa yarinyar nan ta gane cewa ba ni ba ne aka zaɓar mata." Saraki ya ce, "Kada ka damu, na tabbata yarinyar ba ta san mu ɗin 'yan biyu ba ne. Don haka ka ga duk wanda ya je mata a cikinmu a wajenta shi ne ake son haɗa su ɗin." Sadauki ya yi murmushi yana faɗin, "Haka ne kuwa, ni ka san ma na manta da wannan shaf." Saraki ya dafa shi ya ce, "Na gode sosai Sadauki, kai kaɗai ne gatana a yanzu." Sadauki ya ce, "Kada ka damu ɗan uwana, zan iya sadaukar maka da farin cikina don kawai ka samu naka." Saraki ya rungume shi yana mai farin ciki sosai. Sadauki ya sha gayunsa sosai. Saraki har bakin ƙofa ya raka shi yana sake yi mishi godiya da ƙarfafa masa gwiwa. Cikin takun ƙasaitarsa ya shige cikin lambun a inda aka shirya musu wajen da furanni masu sanyin ƙamshi suke. A can ya hango ta a zaune ta sunkuyar da kanta a ƙasa.
Ta yi kyau har ta gaji da haɗuwa. Numfashi ya ja kafin ya samu waje a kujerar da ke fuskantar ya zauna shi ma, hakanan ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Maryuda na jin shigowa ta ji ƙirjinta ya shiga bugawa. Ya za ta gan shi? Zai mallaki dukkan abubuwan da take buƙata? Wannan tambayoyin ne kawai ke yawo a cikin zuciyarta. Ta damƙe hannayenta tana kwaɗayin ganin mijin da mahaifinta ya zaɓar mata, wato Yariman Daura. Sadauki ya saita muryar shi ya ce, "Barkanki da warhaka." Maryuda ta ji muryarsa cikin zuciyarta. A hankali cike da yanga ta ɗago da kanta ta sauke idanuwanta a kan fuskarsa. Sadauki ya lumshe idanuwansa yana ƙarewa ta fuskar kallo shi ma. Hanne ta miƙa wa Rumana tire cike da kayan marmari iri-iri a ciki ta ce, "Amshi nan Rumana, ina fatan kin san inda lambun masarautar nan yake ko?" Rumana ta ɗan ɗaga kai sama tana nazari can ta ce, "Na sani Inna Hanne." Hanne ta ce, "To yauwa, ki je ki kai wannan a can yanzun nan ki dawo." Rumana ta amshi tire ɗin da ƙyar take iya ɗaukar shi saboda nauyin da ya mata ta yi waje. Har ta kusa kaiwa can lambun ta haɗe da Halimatu da baiwarta Lamunde sun tunkaro wajen suma. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai za ta wuce. Halimatu ta yi saurin tsaye da ita tana faɗin, "Ke ba ki da hankali ne ko me? Ko ba ki ganni ba ne kike wani ɗauke kanki?" Rumana ta ɗago ta kalle ta kafin ta ce, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Dama sauri nake na kai wannan aiken ciki." Halimatu ta kalli tiren da ke hannunta, haushi da baƙin ciki ne ya cika mata zuciya. Wai a halin yanzu yaya sarakinta na can ciki da wata ‘ya mace. Ta ɗan ja numfashi kafin nan ta ce, "Idan kin shiga ki kawo min rahoton komai kika gani ya faru. Kina ji na?" Rumana cike da mamaki ta gyaɗa kai kawai. Halimatu ta ce, "Yauwa, za ki iya tafiya." Rumana ta yi godiya sannan ta shige ciki da sallama ta shiga ciki kai tsaye. Sai carab idanuwanta suka kai wajen Sadauki da ke ta murmusawa yana jefa wa Maryuda wani irin kallo mai cike da ma'anoni da yawa. Hakanan sai ta tsinci kanta da wata irin faɗuwar gaba. Sadauki ne ta faɗa a ranta. Tunawa da irin matsayinta a yanzu da kuma irin jan kunnen da Hanne take yi mata, ya sa ta duƙa har ƙasa cike da girmamawa ta ce, "Barkanku da hutawa yallaɓai. Dama Inna Hanne ce ta ce na kawo muku wannan kayan marmarin." Miƙewa ta yi ta ƙarasa ciki don ajiye tire ɗin da ke hannunta a kusa da teburin da ke kusa da Maryuda. Tunda ta shigo Maryuda ke binta da kallo, gaba ɗaya ta kasa yarda wai Rumana ce wannan. To me take yi a masarautar Daura? Yaushe kuma ta koma baiwa? Rumana na ƙoƙarin miƙewa ta ji Maryuda ta ambaci sunanta. A firgice ta ɗago tana kallonta cike da mamakin jin an furta sunan nata. Yadda ta ɗago a rikice ya sa gabaki ɗaya sai tire ɗin da ke hannunta ya faɗi ya kifo a kan Maryuda. Maryuda ta yi saurin miƙewa tsaye tana ihun azaba. Sadauki a rikice ya yo kanta da ƙarfi ya sa hannu ya fusge Rumana daga kusa da ita. Yana duba ƙafarta cike da tsantsar kulawa. Rumana da zafi da ta tafi za ta faɗi saboda irin ƙarfin da ya sa wajen ture ta. Sai ji ta yi an taro ta daga baya. Ɗagowa ta yi suka yi ido huɗu da Cigari da shigowarsa kenan shi ma. Ya yi saurin sakinta ta gyara tsayuwarta tana kallon su Maryuda. Sadauki a fusace ya juyo yana kallon Rumana ya ce, "Ba ki da hankali ne?" Rumana ta yi saurin zubewa a ƙasa tana neman gafararsa. Ta yi saurin girgiza masa kai tana cewa, "Ai babu komai tunda ban ji ciwo ba." Sadauki ya kalli Cigari ya ce, "Ka raka ta zuwa masaukinsu." Cigari ya gyaɗa kai suka fice tare da Maryuda.
Rumana kuwa ta zube a ƙasa tana jin haushin yadda Sadaukin ya ture ta. Sai hakan yake tunasar da ita matsayin da take da shi a yanzu, ba kowa ba ce face baiwarsu. A take wasu hawaye masu ɗumi suka fara fita daga cikin idanuwanta. Har ya juya zai fice ya tuna da ita. Hango daga hawayenta ya yi, sai gaba ɗaya ya ji bai ji daɗin yadda ya yi mata ɗin ba. Ga shi shi mutum ne mai tausayi sosai. Tunda ummansu ta koyar da su tausayin na ƙasa da su, kwata-kwata ba ta amincewa su ringa tauye haƙƙin bayinsu. Ki tashi ki tafi, ya faɗa kai tsaye da murya mai sanyi. Miƙewa ta yi jiki a sanyaye ta yi gaba. Ya bi ta da kallo yana mamakin yarinyar. Tana fitowa daga cikin lambun ta ji zuciyarta na son sanin a ina ne wannan yarinyar ta san sunanta. Bata koma rumfar bayi ba, sai hanyar sashen baƙi ta nufa kai tsaye. Shi kuwa Saraki jin har yanzu bai ga dawowar Sadauki ba ya sa shi shiryawa ya fita. Tafe yake yana tunanin halin da suke ciki ɗan uwan nashi. Ko mai ke faruwa a yanzu oho, gaba ɗaya hankalinsa ba a kwance yake ba. Balle kuma idan mahaifiyarsu ta san abin da suke shiryawa, ya tabbata ba za ta ji daɗi ba. Hango ta yi kamar daga sama, sai buga sauri take yi kamar za ta tashi sama. Kallonta kawai yake yi yana sake mamakin wannan ikon Allah. A cewar fuskar da ya daɗe yana ƙiyastawa a cikin zuciyarsa a matsayin wacce ya ɗauka abokiyar hirarsa a kullum, ya zurma a cikin tunani, ashe akwai ta ma a gaske. Tabbas Allah mai babban iko ne. Samun kansa ya yi da binta a baya har Allah ya sa ta isa sashen baƙin. Tsayawa ya a can nesa yana mamakin abin da ya kawo ta sashen. Tsaki kuma ya ja yana tunawa da matsayinsa, mai yasa ya biyo ta har haka. Juyawa ya yi kawai ya nufi sashen Sadauki. Ita kuwa Rumana tana shiga sashen ta nemi ganin Gimbiya Maryuda. Bayan da ke wajen ne suka yi mata iso har cikin falon da take. Maryuda na ganin ta ta yi wani irin murmushi mai cike da ma'anoni. Rumana ta gaishe ta a natse. Maryuda ta ce, "Ai da baki wahalar da kanki na zuwa neman afuwata ba, ni ba na riƙe abu a cikin zuciyata." Rumana ta ƙura mata ido kafin nan ta ce, "Idan ba za ki damu ba ranki ya daɗe, ina so ki sanar da ni a ina kika san ni, ya aka yi kika kira ni da sunana?" Maryuda ta kwashe da dariya kafin nan ta ce, "Rumana, na ɗauka ai ke ɗin jaruma ce har yanzu. Na ɗauka har yanzu kina da ikon wulaƙanta mutane son ranki. Amma ban yi mamakin rashin gane ni da baki ba. To ni ce Maryuda wacce muka haɗu da ke shekara 2 da suka wuce." Gaban Rumana ne ya faɗi a take, kuma ta miƙe zumbur tana nuna ta da yatsa ta ce, "Maryuda dama ke ce." Maryuda ta saki murmushi haɗe da gyara zamanta ta ce, "Ni ce kuwa Maryuda da kika sani, wacce kika ci wa mutunci shekaru 2 da suka wuce. Rumana ɗiyar hakimi Samba Garzali, sai kuma ga shi abin mamaki, duk girman kanki da wulaƙanta mutanen da kike yi, sai kika ƙare a matsayin baiwa a masarautar da zan yi aure a cikinta." Rumana ta ji wani irin takaici ya kama ta, gaba ɗaya kuma sai kunya ta rufe ta, ta juya da gudu ta bar sashen. Tana mai jin haushin irin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Gudu sosai take yi tana ƙoƙarin riƙe kukan da ke cinta har ta isa can kusa da sashen na Yarima Saraki ta samu waje ta zauna. Tana ta rusa kuka mai cin rai. A rayuwarta ba ta taɓa tsammanin za su sake haɗuwa da Maryuda ba, sai a lokacin da take jin takaici duk wani girman kai da wulaƙancin da ta yi wa mutane a baya.
Ga shi yanzu rayuwa ta juye musu ta koma ba kowa ba, iyayenta ma da take ji da su take taƙama da su, ba su a tare da ita yanzu. Shi kuwa Saraki a wannan lokacin da ya shiga sashen Sadauki a zaune ya tarar da shi ga abinci nan a gaban shi. Amma bai taɓa komai ba sai ya faɗa cikin tunani. Numfashi ya ja kafin ya samu waje a kusa da shi ya zauna. Sai a lokacin ne ma Sadauki ya ji shigowa tasa. Haɗa ido suka yi, Saraki ya ce, ya dai, ya na ga ka kasa abinci a gaba, ba ka da niyyar cin ko da wata damuwa ne? Sadauki ya rintsa ido ya buɗe ya ce, ɗan uwa, ina tunanin kamar ban kyauta ma Maryuda ba ne. Saboda na gani a cikin idanunta ta aminta da ni sosai. Kuma kai da kanka ka san da cewa ba ni ba ne mai martaba yake son haɗawa da ita. Saraki ya ɗauki cinyar kazar da ke cikin kwano ya miƙa Sadauki yana faɗin, ka kwantar da hankalinka ɗan uwa, ni zan yi wa mai martaba bayanin komai. Sadauki ya jinjina kai kawai yana amsar kazar ya kai bakin shi. Dawowarsa kenan cikin sashensa yau, a yanda yake gani ba ƙaramin barci mai daɗi zai samu ba. Yana shiga ya wuce cikin ɗakinsa don rage kayan da ke jikinsa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.